Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 6. Bayan gwagwarmayar su a aikin soja da jejin Kerala, duka a tare suka yi ritaya suka ajiye aikin domin su ma su gina rayuwarsu da na iyalinsu da suka bari. Don haka dukkan su ukun nan sun dawo ne suna zama a yankin baƙaƙen fata inda ake kira da Afirka. A cikin ƙasar zuri'arsu mai suna Old Nigerian, inda kowa yake tare da matarsa, wanda a sanadiyar yanayin aikin su yasa babu wacce miji ya yi lokacinta ma bare ta haihu. Tun farkon dawowar Majors ɗin nan Old Nigerian suka haɗa kai suka gina wasu manyan unguwanni da estate guda uku, kowa da location ɗinsa, amma estate ɗin gabaki ɗaya iri ɗaya ne, zaka zak zak, babu bambancin abu guda ko da miskil ko miskala zarratun kama ɗaya, daga design, color, kwalliya, yawan ma'aikata da security, har da kayan masarufi na rooms and falo, bayan gida da kitchen, lobby. Haka ma motoci da jiragen sama da na ƙasarsu duk iri ɗaya ne zak zak, kuma ɗaya bai taɓa zarce ɗaya a komai ba. Tare da matayensu suka gina wata sabuwar duniya mai faɗi da yalwataccen jama'a. Jama'a suna ba da tallafin sana'o'i, suna bunƙasa rayuwar bayan Allah da ƙarfin ikon dukiyoyinsu da ƙarfin ikonsu na masu faɗa aji. Kafin su cika shekara 20 da barin aikin soja, rayuwarsu ya sauya sosai. Gaba ɗaya rayuwa ya bunƙasa musu, sai suka kasance kamar shugabannin ƙasa wa jama'a an unguwoyi da estate ɗinsu. Su suke yi shimfiɗa dokoki na law and order, su musu titina da asibiti, makarantu, banki, kasuwanni, magudanar ruwa, su gina kamfanonin su ba su ayyukan kala-kala da kyakkyawar kariya na security, duka da su da iyalansu. A ta arewa, wato North, wa Major Hakim Wamako ya gina nashi katoton unguwar mai suna The Bree Paradise. Shi wannan unguwar tamkar babban empire ne mai ɗauke da gidajen estate guda 4,000, inda kowane gida akwai duplex flat mai ɗakuna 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 na mutane da za su kai akalla 20 ba tare da wani musgunawa ko takurawa ba. A nan unguwarsa na Bree Paradise ya ajiye nashi babban gidan da matarsa Wafiya Ahmad Wamako. Za ka ga zak irin na abokan sak irin na abokansa, wanda mutane suke kira gidan da suna The Eagles Next President ko Wamakko's Empire. Shi kuma Major Wasim Mesol Kaita yana zama ne West, inda ya sama unguwar nasa suna The Brew Secure. Babu bambancin komai tsakanin unguwar Brew Secure da Brew Paradise na Hakim Wamako. Har yawan mazaunan gidajen sun mazajen sun duk iri ɗaya ne. Shi ma a nan yake zama da matarsa Bahiya a mansion ɗinsu mai suna Castle Hill President, ko a ce da shi The Kaitas Village. Major Asim Asadik shi kuma a Sos yake da shi da nashi anguwar da mutanensa sak irin na abokan nasa, sunan unguwarsa The Brew Screw House. Shi ma a nan yake zama da matarsa Jasmine cikin mansion ɗinsu mai suna Salt Song Estate. Majors ɗin nan sun kasance tamkar gwamnoni, sarakuna da shugabannin ƙasa ma jama'arsu. Cikin jin daɗi, babu ha'inci, kuma kowa ya ajiye iyalinsa, suna rayuwa mai daɗi mai cike da zazzafan ƙauna, barkwanci da amana, ga yalwataccen kuɗi, ilimi da abinci. A shekaru ba a taɓa jin kansu ba, bare a ga faɗansu ko gazawarsu ba. Al'amuran suna da ayyukansu na alheri kullum bunƙasa yake yi, sannan abokantakarsu kullum ƙara ƙarfi yake yi. Sai dai tulun zaman su nan a cikin matayensu babu wacce ta taɓa tsallake wata wata can sun ɗauka don ba sa tare ne da mazajensu, amma da suka dawo Najeriya suka ɗau tsawon shekaru babu haihuwar Tun suna damuwa har dai suka haƙura suka bar ma Allah komai, suka ci gaba da rayuwarsu a haka. Yadda mazajen suke very close, haka ma matan suke, sai dai Wafiya da Bahiya sun fi shakuwa da juna sosai. Ita kuma Jasmine yar zaga duniya ce, ba ta ma cika lokacin kanta ba. Hakanan ake ganin kamar Hakim da Wasim sun fi samun fahimtar juna fiye da Asim, dan shi Mejo Asim har yau yana fama da matsalar zubewar kima da danginsa suka riga suka jawo masa akan maganar safaran miyagun ƙwayoyi da bindigogi ta hanyar da bai dace ba. Abin yakan dame sa sosai, yakan hana sa samun sakewar zuci da abokansa, duk da dama abin bai baya nunawa. Wafiya kafar mijinta ta biyu, tana sanar bunƙasa abinci ma al'umma ta hanyar noma da bunƙasa tsaftar mahallinta. Sannan karatun likitanci ta yi, asalin medicine ta karanta. Ita ce head doctor na unguwar Blue Paradise gabaki ɗaya, inda take kawo tsarurruka kala-kala na ci gaba. Ita kuma Bahiya kasuwanci take yi, tana saye da sayarwa, don haka ta mallaki kago da manyan jiragen safaran abinci, man fetur, gwalagwalai, motoci, gidaje, har da kayan sawa. Don haka business administration ta karanta, ta yi special course a fannin finance and marketing. Jasmine Asim ita ce fashion gods a cikin su. A ko'ina za ka ji ana kiranta da inkiyar ban girma na 'yan gayu, wato Lady J. Kwalliya da duk abin da ya shafi kyale-kyale na mata ita ce a gaba. Shi yasa a kullum zaka ga ganta kamar hurul aini, cream de la cream, world class. Ga tsabagen kyau da iya kwalliya, saka kayan zamani, kwalisa da kamshi. She is extremely westernized and highly educated. Law ta karanta har matakin attorney, sai dai bata yi aikin kotu ba, ta koma ta karance art and fashion design. Tsaban iya tattalin jikinta, zaka ga fatar jikinta fari sosai yake kamar na bonfires, ga laushi da santsi kamar gonan auduga in ana taɓawa. Yanayin da take ɗaukar kanta on top, ka can sama sama take a kullum, tana bala'in ji da kanta, babu karya babu ƙarya, kuma ta yi bala'in haɗuwa. Jasmine tana da manyan fashion brand and cosmetics production industries, wanda duniyar fashion da top designer ba sa juyawa sai da su, duba da kayanta extremely stylish fashion, top notch and rare. Don kamfanin kayan kwalliyarta da kayan shafe-shafe na jiki duk sunanta ne a jiki, Jasmine Fashion Industry. Amma sauran brand ɗin suna da yawa, kuma tana business share a many, many brand, kamar a Turkey ta haɗa kai da kamfanin Nuyer Tilas, Hanifa Katigar, Atil Kutugulo, Yasmin Akat da sauransu dai da yawa masu manyan fashion brand. Sauran gaggan partner ɗinta kuwa sun haɗa da Italians and French designer da brand irin su Loris Abat da Renati da Balestra, Sara Batalagli, Robert Kabeli, Antonio da dai sauransu, ga sunan ratata-ratata da Italian duka dai. Haka ma ba a barta a baya ba wajen damawa da brand ɗin Turawa da sauransu. Shi yasa Jasmine bata da lokacin kanta a rayuwarta, kullum ita da partner ɗinta a cikin zaga duniya suke, tana neman top quality da sauransu material da zai bunƙasa kasuwancinsu. Haka rayuwarta ta kasance har shekara 20 cas, babu abin da ya sauya sai alheri da ci gaba. Inda abokai uku nan suka fara working tukuru akan wani babban project wanda zai shafi hada duniyar su waje guda ɗaya. A cikin shekaru 20 ɗin nan babu abin da suke yi sai tsara hakan, don abu ne mai wuya da kuma buƙatar gaskiya da gaskiya. A ganin su, tunda sun samu komai na rayuwa cikin sauƙi, why su kafa babban tambarin su zallan su ukun wanda ba zai shafi yin hulɗa da wani kamfani ko gwamnatin ƙasa ba. Suna nufin gina wani babban jigo na matattaran arzikin su ya su. Da zumman cewa ko da ɗaya ya mutu, za a san yadda za a kare masa dukiyarsa a sauƙaƙe. For 20 years sun tsara hakan har suka kammala duk wani plan, Sannan suka nemi wani makeken ƙauye suka saye shi baki ɗaya, aka gina masu kamfanin su 250 Snail Chef Skyscraper building mai ɓari uku, gini iri ɗaya sak sak da sak. Ma'aikatan a haɗe ne, amma kowa da nasa sashen nasa. Ba ƙaramin dukiya suka narka a wajen ba. Babu yanda manyan mutane da gwamnati ba su so ta faɗa ciki ba, amma su faɗa ciki ba, amma haka suka ƙi sakamakon sun yi wannan project ɗin nema kansu su ukun iya su ya su. Hakan yasa ake ta jin haushin kamfanin nasu sosai, aka yi envy ɗin wannan tsarin nasu. Su kuwa ba su damu ba san wani shahararren gawurtaccen grand opening aka yi ma wajen wanda ba a taɓa irinsa ba, inda suka sama wajen suna The Brave Men Falcon. Aka masa logo da gold, an rubuta BMF. Tsaban haɗuwar wajen ba zai iya fassaruwa ba. Sanadiyar haka day by day suka soma tara abokan gaba. Cikin kwarewa da strong bond ɗinsu na abokantakarsu suka soma tafiyar da harkokinsu na BMF, at same time suna kula da jama'arsu. Duk wani abu ɗaya da ya shafi BMF zaka gansa da babban tambarin gold an rubuta BMF ɗin, kama daga donations, project da duk wani abu nasu na taimakon ci gaba ko tallafi. Within just 5 years BMF ya zaga ko'ina, ya shahara, ya yi ƙarfi. Majors ɗin nan kowa ya yi investing dukkan kuɗinsa da gadonsa, inda Major Hakim ya fi su percentage sakamakon ɗimbin arzikin da zuri'ar uwarsa da ubansa suka mallaka masa da nashi shi kansa, so yana da 60% share a BMF. Haka ma Major Wasim Mesol Kaita, haɗi da kuɗinsa da na gadonsa, yana da 30% share. Shi kuma Major Asim da ke babansa da kakarsa suna raye, sai bai da gadonsa tukun, so yana da 20% kawai ne a nashi a BMF ɗin. Sai dai duk da haka ko kaɗan wani abu bai sauya daga amanar gaskiya da gaskiyar da son tsakani da Allah da suke yi ma junansu ba. Shekara 5 BMF tana tafiya smoothly, sai dai zuwa yanzu har a kullum majors ɗin nan in suka zauna babu abin da suke tunani da tsarawa sai inda za su samu magadan arzikinsu, wanda in sun mutu za su riƙe musu abin da suka bari a duniya. Duba da shekarunsu ya soma nutsawa, ga matayensu still young and healthy. A nan ne Major Asim yakan nuna maitarsa na son samun ɗa namiji, haka ma Major Wasim ya ce, amma Major Asim Mako cewa ya yi duk wanda ya samu daga Allah zai karɓa hannu biyu. Kusan kowane rana in sun gamu a BMF sai sun yi wannan hirar. Kwatsam sai ga matar Major Hakim da ciki har na tsawon wata 2. Tamkar ba shi ya cikin ba, haka abokansa suka fisa murnar samuwar cikin. A ranar kusan kowa sanda ya gane suna cikin tsananin farin ciki. As usual, a tare aka haɗa hannu ana kulawa da Wafiya, a ganin su ko nasu matayen ba su samu haihuwa ba, don ɗan Hakim zai zama magajinsu su uku bayan ransu, shi zai kula da arzikinsu. Har cikin Wafiya ya girma, cikin ikon Allah ta haifi ɗa namiji wanda aka sanya masa suna Nashwan Hakim wa Mako. Ba ƙaramin murna da shagali aka yi ba, sakamakon kowannensu tsakanin Wasim da Asim burinsa kenan ya samu ɗa namiji, sai ga Hakim ya riga su ya samu. Sai kowannensu ya saduda, su ma suka dawo cewa kowa wani cewa koma wani gender Allah ya ba su suna so. Da yake suna da barkwanci da abin dariya, har hirar tasu yakan kai ga hirar haɗin auren 'ya'yansu, inda Hakim Mako ya ce zai ba da auren ɗansa ma 'yar Major Wasim Kaita in har ya mace zai haifa. A tunaninsa Major Asim bai damu ba, amma ashe abun ba haka ba ne ba kuwa a zuciyarsa. Major Asim secretly wants that marriage alliance ya koma kansa, don yana son in suka kulla alkawari ba da wasa suke yi ba. Amma da ya ga hankalin Major Hakim ya fi kwanciya da ba da alkawarin auren ɗansa ma Major Wasim, sai ya bar abin a zuciyarsa, bai nuna musu rashin jin daɗinsa ba sam, har aka kira shaidu da councillors na Major Hakim wa Mako, babbar attorney ne mai suna Mr. Mahadi Yazid, sai kuma babban lauyan Major Wasim Kaita wato Maria Matur, da babban shaidar su babban aminin su Major Asim Asaddiq.
A gaban kowa aka rubuta aka ɗinki cewa in mace Wasim kai ta ya haifa, za a aurar da ita ga Nashwan wa Mako a solidarity marriage. Kuma hakan aka rubuta aka ajiye har da zoben ɗanyen ruwan white diamond na alkawari da aka rubuta sunan alkawarin auren a jiki. Lami lafiya aka cimma hakan kamar da wasa. Mejo Asim bai so haka a ransa ba, amma sai bai wani damu ba, suka ci gaba da rayuwarsu normal cikin amana. To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa ku sha sauraro lafiya.